Wani lokacin za ka taimaka ma ɗan adam na tsawon shekara 3 kana ciyar da shi, kana ba shi abinci, amma fa za ya manta da kai a tsawon kwana 3 kawai. Zai iya manta da shekara 3n da ka yi kana ba su abinci. Amma za ka iya ka ciyar da kare na tsawon kwana 3, wannan karen ba zai taɓa manta da kai ba. Duka lokacin da ya ga fuskarka zai san cewa tabbata wannan ɗan adam ya taɓa yi mini rana. A tsawon kwana 3 kawai ka ciyar da kare, ba zai manta da fuskarka ba. Amma ɗan adam za ka ciyar da shi na tsawon shekara 3, a cikin kwana 3 ya manta da kai, ya ci maka mutunci, ya yi kace-kace da kai. Wannan shine halayen ɗan adam, wannan shine halayenmu. Akwai wasu mutanen wa'anda suke tunanin cewa kamar mazantaka ita ce ka fito ka ci mutuncin wanda ka ga dama. Akwai wasu mutanen wa'anda suke ganin zarra da abun da ake ce ma namiji a duniyance da addinance shine ka fito ka ci zarafin uban da ka ga dama. A'a, ka saɓa lamba, ka yi kuskure, ka yi kuskure. Zarra namiji a cikin kamara da nesa da nesa, mazaje wa'anda ake kira mazaje ba su ne wa'anda suke mai da zagi ba idan aka ci musu mutunci. Mazaje wa'anda ake kira mazaje ba su ne masu fitowa su zagi ubannan mutane. Mazaje masu zarra su ne wa'anda suke jurewa a lokacin da aka ci mutuncinsu. A cikin zuciyoyinsu akwai zafi yana tashi kamar futa, kamar su kama da futa, amma sai su yi haƙuri su manta da wannan abun. Me yasa suke yin hakan? Saboda idan suka bi wannan zafin, sheɗan zai sa su ƙona kansu da kansu. Saboda haka namiji mai zarra wanda ake kira namiji shine wanda yake iya riƙe kansa. Namiji wanda yake sarrafa kansa da kansa, wanda yana sarrafa fushinsa, wanda idan fushi ya zo masa za ya taushe fushinsa ya manta da duka wani magana. Ba wanda yake fitowa ba yana shashanci a bisa yanar gizo. Wannan ba namiji ne ba, ɗan daudu ne, ba namiji ne ba. Kai tunani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya ƙare rayuwarsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abun da ba a gaya masa ba. An ce masa mahaukaci, an ce masa matsafi, an ce masa mawaƙi, an ce masa mai yaudara. Kai nazari yanzu fa, abun da nake so ka gane fa, a wannan zamani da muke ciki, ko da manzon Allah ya dawo a duniya wannan da muke ciki yanzu, sai an samu wa'anda ba za su bin sa ba, kuma sai an samu wa'anda ba za su yarda da maganar da ya gai. Saboda haka abun da nake so ka gane, yanzu ana aifuwar ɗiya wa'anda ba su san darajar uwayensu ba ma, balle su san darajar uwayen wasu. Abun da ake nufi da sanin darajar uwaye ba wai kana girmama uwayenka ba, kana ci ma uwayen wasu mutunci shine a sanin darajar uwaye. A'a, ka saba lamba. Da inda ka kai shekara 15 ba za ka iya riƙe kanka ba da zagi, ko kuma idan wani ya ci ma mutunci ba za ka iya riƙe kanka ba, to kana cikin hatsari. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa, ya gayi lokacin da yake gaya ma sahabbansa akan halshe, ma'ana halshe, mafi yawancin mu halshe shine zai kai mu cikin fitar jahannama. Ko baka yadda da hakan ba? Dukanmu mazaje ne, muna da zarra fiye da tunaninka. Muna da zarra kuma muna da abun da za mu gayi a rayuwarmu. Kuma idan aka zage mu muna jin ciwo, muna jin zafi, amma zarran mu ba za ta bari mu rama zagi ba, kuma ba za ta bari mu zagi wani ma'aifin nan wani. Wannan ita ce takaiciyar tarbiyya wadda uwayenmu suka koya muna. Sannan akwai wasu mutane kuma za ka ganin su.
Me ake cewa talakawa ne. Ka iya fahimta, akwai mai kuɗi, akwai talaka, amma in na birkita maka ita, akwai mai kuɗin da a gaban talaka shi talaka ne. Mai kuɗi mai talaka mai wadata zuciya. Ka san abin da ake nufi da wadatar zuciya? Shine kana da miliyan 100, ni kuma ina da miliyan 1, amma na fi ka jin daɗin su, na fi ka kwanciyar hankali, saboda kai wa'annan kuɗin idan ba hanyar ƙwarai ka same su ba, to ina ganin na fi ka jin daɗin kuɗin da gare ni miliyan 1. Saboda haka namiji shine wanda yake riƙe kansa. Amma in ka ga mutum baya iya riƙe kansa, yana mai da zagi, yana mai da raddi na zagi, to ba namiji ne ba, ɗan daudu ne. Eh sosai, mazaje suna riƙe kansu, su ne waɗanda suke sarrafa kansu da kansu, suna sarrafa bakinsu, suna sarrafa ƙwaƙwalwarsu. Ka ɗauki darasi, ka kasance cikin irin wa'annan, ba wa'anda za su fitowa ba suna ba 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 bisa yanar gizo. No, ba haka nan ne ba. Mazaje suna da zarrar su riƙe kansu, su riƙe bakinsu, sun san darajar ma'aifin nan su, ba sa zagin ma'aifin nan wasu. Idan ka zage su, ba sa kula da kai, saboda zagi baya tambo. Ka iya fahimta, idan kana son ka yi ma mutum zagin da yake jin zafinsa kamar ya kama da futa, shine mutum ya ce maka kai ma'aifiyarka, ya ce maka misali kai uwarka, sai ka ce masa nagode, a yi gaba. Shikenan, za ya ƙone da cikin zuciyarsa, za ya babbaka da fita. Saboda haka ɗiyan da suka samu tarbiyya daga uwayensu ba sa zagin ma'aifin nan wasu fa. In gaya muku gaskiya, duk wanda ka ga yana zage-zage, ko ɗan gidanmu ne, to bai da darajar da ya samu wurin ma'aifin nansa, ko da ma'aifin nansa da shi da su lafiya launi. Saboda a cikin addini babu zage-zage, a duniyance babu zage-zage. Saboda haka mu ma'aifin nan mu sun koya muna abu guda biyu masu mahimmanci, zan gaya maka su a ƙarshen wannan bidiyon. Na farko, idan aka zage ka, kada ka rama. Ko da kana da zarrar da za ka rama, ko da kana da zarrar da za ka ɗauka hukunci a kan mutum, kada ka rama. Akwai wani idan ya zage ka, kana da zarrar da za ka hukunta shi ta kowace hanya, amma ka buge da shi kawai saboda shara ce, ba a kula da ita a cikin kamara. Wannan ita ce nasiha ta farko, matasa, ka sa wannan a cikin kanka. Nasiha ta biyu ita ce, duk halin da kashe shiga na talauci, gara ka je ka yi aikin garuwa kana ko kana tsince-tsince a saman shara saboda ka samu halallinka, ya fi alheri gare ka da ka ɗauki bindiga ka je ka shiga ta'addanci, a zana familinka cikin 'yan ta'adda. Ka kiyaye wannan, kada ka ɓata familin sunan familinka. Duka wanda ya je shiga ta'addanci ya ɓata sunan familinsa. Ku kiyaye, kada son kuɗi ya sa ka je ka ɗauki makami ka shiga ta'addanci. Saboda me yasa na gaya muku hakan? Ana aiki da jahilcin wasu mutane daga cikinmu, wa'anda wa'annan mutanen ana sa su ta'addanci, wa'anda suke sa su ba sa iya ɗaukar makami su tura ɗiyansu, amma suna tura ɗiyan wasu su je su yi ta'addanci. Babu yadda za a yi ka je ka zubar da jini, ka kashe mutum, ko kuma cikin ƙasa ka fita daban ka ce kana yaƙar gwamnati ko kana yaƙar talakawa, ka ce wai kai saboda Allah kake yi. Babu. Kowa yana da talauci. Me yasa kai zaka ɗaukan makami ka yaƙi 'yan ƙasarka, ka kashe 'yan ƙasarka? Assalamu alaikum. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Na bar ku lafiya.